Ka zo mi soyayya, gani ga ka karkai komayya sahibi.
Gani mai sona na na jini shi ne so in ka duba kar ka mummuna ga jaka.
Wasa cikin birni haka zai fi
Labarin duniya mai nazari zai
Zuciya da salama yadda tafiya mabuɗin ilimi mahamuda. Zuciya da salama.
Masu kallon tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, jagoran sauran tashoshin da ke yada shirye-shiryensu da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Dandalin Taurari. Shirin da ke gayyato muku taurari da suka daɗe tauraruwarsu na haskawa, wanda suka daɗe suna ba da gagarumar gudunmawa musamman wajen ci gaban adabin Hausa, harshen Hausa, da ma ƙoƙarin ganin sun ba da gagarumar gudunmawa wajen tabbatar da cewa an inganta rayuwar al'umma. Shirin Dandalin Taurari na wannan sati za mu iya cewa ya yi wani babban kamu, domin mun samu wani babban mai ruwa da tsaki a harkar tafiyar da ayyukan jarida musamman a harshen Hausa, ba ma a nahiyar Afirka kaɗai ba, a duniya baki ɗaya. A Hausawa kan ce waƙa a bakin mai ita, amma zan iya cewa yau shirin Dandalin Taurari ba wai tauraro ya gayyato muku ba, zan iya cewa farin wata ne mai haskaka samaniya, domin kuwa shine shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka, wato Malam Aliyu Mustapha Sokoto. Ranka daɗe, mune ma barka da zuwa. Na godiya ranka daɗe, abu alfahari ne da ka samu halartar wannan shiri.
Na gode da gayyata da kai.
To ranka daɗe, bisa ga al'adar shiri ina ga akwai buƙatar ka buɗe mana da takaitaccen tarihin rayuwarka, domin duk da yake da al'ummar mu sun san waye Aliyu Mustapha Sokoto, amma dai akan ce waƙa daga bakin mai ita.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Umar, gidan nan da muke ciki tare da kai nan ne tsatson farkon tarihi na jarida NTA.
Masha Allah.
Na ya fara aiki a NTA shekarar 1976, yau shekara 50 da suka wuce kenan. So daga lokacin za ka fara lissafin yawan shekaru na a harkar jarida.
Shi ne ranka daɗe, lokacin
Amma fi sabilillah, kafin ma in shiga NTA din na fara ƙaramin aiki a rediyon Rima Rediyo a Sokoto, da muke yin Zaɓi Sonka tun kafin a zuwa buɗe NTA Sokoto, wacce ka san tana cikin tashoshin talabijin na farko-farko na da aka warwatsa a cikin arewacin Najeriya a lokacin da ake da ta ƙasa baki ɗaya. To na fara yin Zaɓi Sonka da sauransu kafin a zo a buɗe tashar talabijin ta Sokoto. Muka zo muka shiga, muka fara da sanannun sunayen mutanen NTA da ka san su, ko da yake ku lokacin kuna wata kuna yara, amma na san ka sha jin labarin mutane su irin mai gidan mu Ahmed Kere, su Peter Igo, su Madazi, su Sadiq Daba, Allah ji kanshi, da dai sauran ire-iren su, su Ena Oloja, duk abokan aiki na ne a NTA Sokoto. To a can na fara, kuma daga can in ka haɗa duka shekarun da na kai kamar shekara 16 ina aiki a NTA. A cikin lokacin ne kuma na zare jiki na je Turai, na je na yi ɗan kwasa-kwasai kafin daga baya na zo na samu aiki da Muryar Amurka.
To a babu shakka za mu iya cewa a tafiyar tarihin rayuwarka Muryar Amurka kusan ita ce inda ka gudanar da yawancin rayuwarka har ma ka zama shugaban sashen Muryar Amurka baki ɗaya.
Na Hausa.
Shin sashen Hausa na Muryar Amurka. Zan so in ji shin ya aka yi ka shiga Muryar Amurka kuma da inda ka fara har ka shugabanci sashen Hausa na Muryar Amurka.
To na ji na fi shekara 30 da wani abu ina Amerika kwata-kwata a nan sashen Hausa na Muryar Amurka din. Kuma ko da na je na samu waɗanda suka riga ni zuwa wurin. Amma nan na fara, nan na zauna har lokacin da Allah ya kai ragamar ta kai inda aka kai din a shugabancin sashen Hausa na Muryar Amurka. Wato na je na fara aiki ne kamar yadda kowa ke fara aiki a ɗakin watsa labarai na rediyo, na ba da rahotanni, na rubuce-rubuce, na zuwa ɗauko labarai da sauransu. Ai wata duniya ce nan ka shiga cikin Muryar Amurka ɗin nan da su manyan gidajen rediyo da su BBC, ai komai na ciki, so sai dai aiki zai fitar da kai. Sau da yawa kakan shiga da safe ka fito ka ga rana ta faɗi, kai mamaki yaushe har na daɗe cikin wurin nan ban fito ba har dare ya yi.
So wuri ne da yake riƙe ka da ayyuka iri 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 iri. So a cikin na ƙosa, a cikin na girma ɗin, kuma a cikin har lokacin da Allah ya kai likafar ta kai shugabancin sashen Hausa.
Wato ranka wani abin ban sha'awa, kun yi ƙoƙari wajen gina harsashin ƙwarewa da sanin dabarun aiki musamman da aka san kafafen yaɗa labarai musamman na ƙasar waje da su, wanda za a iya cewa hanya ce da aka gina ta bisa ganin ana gudanar da ayyukan kamar yadda ya kamata. Ya za ka iya bayyana mana masu kallon mu bisa ga irin gudunmuwar da kuka bayar wajen gina harshen Hausa da ma yaɗa labarai da harshen Hausa a ciki da wajen Najeriya baki ɗaya?
Wato ka san wani abin sha'awa game da manyan kafofin watsa labarai irin Muryar Amurka shine yanzu in ka je Washington inda Muryar Amurka take, ka tsaya bakin ƙofar gidan nan, turawan garin suna bi suna wucewa, ka ce wani da Allah ina VOA take, abu na farko da zai tambaye ka shine me VOA ma?
Bai ma san me VOA.
Bai ma san me VOA ba. Ka ce Voice of America nake magana, shi bai ma san ta ba ita. Dalilai uku suka kawo wannan. Na farko, Muryar Amurka ita kaɗai ce kafar watsa labarai ta rediyo ta Amurka da ta gwamnati. Duk Amurka ba ta da gwamnati, ba ta da wani rediyo, ba ta da talabijin, ba ta da jarida, ba ta da komai. Na ɗaya kenan. Na biyu, Muryar Amurka a Washington akwai gidajen rediyo sun fi 45. So ka tsamo wata cibiya da ba ta Amurka ɗin ba, ba za ta zama sananniya a gurin mutanen Amurka ba. Na uku, fi sabilillahi mutanen an yi Muryar Amurka ba don Amurka ba, shi yasa ba a sananta, an yi ta don waje ne, don duk duniya, amma ba Amurka ba. An kafa ta tun lokacin da ake yaƙin duniya. An yi ta ne lokacin ana son a sanar da matsayin Amurka game da yaƙin duniya din, kuma musamman sojojin Amurka da suke wasu ƙasashe su samu kafar samun labarin gida. So mun ko da muka je can, na farko dai ka tuna Umar, an ɗauke mu ne domin mu je sashen Hausa aka ce, ba ka je ka yi wa Amurka kawai aiki ba. Abu na farko kenan. So Hausa ita ce a ala. To in ku ka tafi da batun harshen Hausa, dole ka tafi da batun al'adun gargajiya na Hausa da Hausawa. Sannan na uku, dole ka san waɗanda za ka yi maganan nan, za ka bai wa labarai, za ka yi wa bayanai da rahotanni mutanen Hausa ne a Najeriya, a Nijar, a Ghana, a Kamaru, a Chadi, a ko'ina a duniya. Saboda haka Hausa ce a kanka, kuma kana tunanin yanzu a misali in kana sauraron Hausa tsagaranta, da ka ji Hausar Nijar ka san ita, da ka ji ta Ghana ka san ita ce, in ka ji tamu nan ka san tamu ce, nan ma kuma in ka zo ka ɓaɓɓare ta ka rarraba ta, ka ji ta Sokoto, ka ji ta Katsina, ka ji ta Kano, ka ji ta Zaria da sauransu. To Allah ya albarkaci Hausa da zama wani harshe da yake da ni'ima na liga. So idan ka tafi da wannan, za ka tafi da tunanin shin in zan yi aiki a wuri irin Muryar Amurka don Hausawa, wani shirye-shirye zan musu wanda za su iya gane cewa nasu ne, wanda zai amfane su, wanda za su fahimci cewa ana magana abin da kan abubuwan da suka shafe su ne. So wannan tunanin zai sa in ka je kana cikin Turawa amma kanka yana ƙasa Hausa.
Yana ƙasa Hausa ƙwarai da gaske. Ranka daɗe, kamar yadda kai maganar shirye-shirye, wasu daga cikin shirye-shiryen da za a ce an san ku da su sun yi shura, an san su sosai, kamar irin shirin Tsaka Mai Wuya. Kuma kowa ya san ka cewa kai ƙwararre ne wajen tabbatar da gudanar da shirye-shirye irin waɗannan tattauna ido da ido da ma tattaunawa da manya-manya musamman 'yan siyasa da duba yadda harkokin siyasa suke tafiya Amurka da sauran ƙasashen duniya da ma kuma uwa uba nan Najeriya. Shin a rayuwarka ta gudanar da ayyukan 'yan jaridan nan, menene ya fi kwanta ma a rai musamman a irin gwagwarmayar da ka sha ta gudanar da tattaunawa da mutane daban-daban domin ganin an tattauna abubuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum, kuma da yadda ka shiga ka tattauna da manya-manyan mutane, menene har yanzu za a iya cewa ya fi kwanta ma a rai cewa eh baka manta da shi ba bisa ga yadda ka gudanar da irin wannan ayyuka?
Wato Umar, aikin nan namu na jarida kamar na jaraba ne. In ya cafke ka ya kama ka, Wato ka kamu.
Ya kama.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Dalili ko aiki ne kamar wani ko wani aiki mai ƙa'idoji. Mu namu mai sauƙi ne. An ce za mu ilmantar, za mu ba da bayanai, za mu nishaɗantar ko? To wannan ko wani aiki daban-daban ne. Amma dai babban ƙa'idan wannan aiki shine adalci. Na baiwa kowa haƙƙinsa, na baiwa kowa dama a ji ɓangarensa, domin fi sabilillahi duk labarin da ka sani a duniyan nan wanda za a yi, duk labarin da ka ji a duniyan nan to yana da ɓangarori guda biyu ne. Akwai na wannan, akwai na wannan. Kuma labari ko kai kaɗai ya shafa, In kana ba da shi, to za ka ba da shi ta yadda mutane za su fahimci abin yadda ya shafe ka don su tausaya wa wannan matsayi da ka ɗauka. To amma a harkar labarin duniya ne yau, wanda sau da yawa ya fi shafar sha'anin siyasa ko sha'anin addini ko sha'anin al'ada ko sha'anin tattalin arziki ko zaman lafiya da yaƙe-yaƙe da sauransu. Sha'ani ne da yake ɗauko mutane ya gabza su da junansu. To in kai ka zo wurin ba da labarin nan, muddin dai za ka aiki da wannan ƙa'idojin cewa kowa ka ba shi hakkinsa, sai ka shi lafiya ka gama shi lafiya. So kamar hawan keke ne. Mun inda ka iya shi, to wani lokaci kana mamakin da za ka zauna kan tayoyi biyu cal kai ta tafiya a kansa.
Ka sarrafa shi yadda kake so. Gaskiya.
Yes.
Wani abu da ko da yaushe al'ummar da ke cikin gidan Najeriya ke ganin yana rikitarwa ko kuma ana tunani shine a duk lokacin da labari na wani abu ya faru a Najeriya, sai ka ji kafin ka ji labarin a Najeriya ka ji shi a kafofin sadarwa na ƙasashen waje ko Voice of America ko BBC. Shin waɗanne hanyoyi kuke bi domin tantance irin waɗannan labari masu sarƙaƙƙiya da ma samun su da za a riƙa jin su a waje kafin ma a ji su a nan cikin gida Najeriya?
Ka ga mutane an san cewa kamar Voice of America, sashen Hausa na Muryar Amurka alal misali, ana jinsa ƙarfe 6, ƙarfe 4, ƙarfe 9:30 ko? To mutane sai su zata lokacin kawai kuke zuwa aiki.
Na'am.
Amma fi sabilillahi aiki a ƙasashen Turai aiki ne na awa 24. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai bambancin lokaci tsakaninmu da ku. Yanzu nan da muke magana nan da kai kamar ƙarfe 3 ne.
A Amurka.
A nan dai, a nan Abuja.
Wato a nan, eh, eh.
Amma a can kamar ƙarfe 8 ne na safe.
Na'am. To, eh.
Ka gane? Su yanzu suke tashi, mu ko mun yi nisa already.
Ina da
To amma kuma wani lokaci ku yanzu da 12 ku ta yi kun wani 12, wasu ma tara goma sun je sun kwanta.
mutane sun bacci.
To tara goma nan la'asar ce a can. So su suna nan garam.
Eh.
Sai ku ku je ku kwanta kuna bacci, duniya tana ci gaba da abubuwa na faruwa. Mu ko sai ku waye gari sai ku ji mun gaya muku cewa ai kaza kaza ta faru yayin da kake bacci.
Sai ai ta mamaki.
Ba ai ta mamaki. Na ɗaya kenan. Na biyu, fasalin tsarin aikinsu daban yake da namu. Fi sabilillahi Umar, sun fi mu kayan aiki ingantattu, sun fi kyautata wa ma'aikaci, sun fi ɗaukar aikin da gaske, kuma suna da yawa, kuma suna da horaswa. So wannan abubuwan duk sun taimaka wajen sa mu fi saurin samun labari da ba da shi.
Babu shakka ranka za mu iya cewa kuna cikin waɗanda kuka gajiya aka daɗe da ku a harkar jarida, kuma gashi da ikon Allah har yanzu kuna kai. Amma ya ka kalli harkar aikin jarida a da idan aka danganta ta daidai take tafiya a yanzu?
Kwanan baya na je Kaduna na ziyarci cibiyar tuna Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Sai aka bani wani littafi na mai ba da bayanan alaƙar shi da kafofin watsa labarai da 'yan jaridu na wurin. Shafunan farko da na buɗe, Umar, sai na ga cewa a lokacin da ake magana 1955, kai da wajen daga 53 zuwa har lokacin da aka kashe Sardauna a 1966. A lokacin manyan jaridun da suka fito na Hausa, babban labari a wurinsu sai ka ji an ce an sace godiyar wani.
Eh, na'am.
Ko kuma za a ɗaura auren 'yar hakimin wancan ƙauyen, ko kuma Sardauna ya yi magana game da haraji. Labarai ne na wasu masu tsarki zan ce, ka gane, ko wanda suka shafi jama'a.
Na'am. Na'am.
Kuma labarai ne da lokacin ba su yi nisa ba, ba ruwan jaridun farko na Najeriya almisali da zuwa nesa. Can in an yi juyin mulki wani wuri za ka ji don babban labari ne. Amma in ba haka ba, kafin ka ji labarin ko Nijar abin da ke faruwa yana da wuya. A yau duniyar nan har dai da zuwan social media ɗin nan, sha yanzu magani yanzu ce. Yanzu abu zai faru nan da sakan ɗaya duk duniyar nan ta ji labarin shi. So kaga a wancan lokaci ba ma kwamfuta da yawa. Ni ko da na je America ma typewriter suke amfani da shi a cikin newsroom ɗinsu a ɗakin watsa labarai.
Lokacin, lokacin.
To a yau kayan aiki sun canza, ga internet, ga social media, ga duniyar gizo, ga su AI, ga su waye, hanyoyin sarrafa labari da sauri. Kuma yanzu ma hira nan da muke da kai za ta iya yiwuwa ina America kana muna yin ta ido da ido, muna ganin juna kaman ko da wayar mu ma.
Ana ganin, ana gani kai tsaye. Ƙwarai kuwa.
To kaga yanzu lokaci zamani ya canza hanyoyin watsa labarai, saboda haka ba ɗaya ba ne da na wancan lokaci.
To sai dai kuma amma in ana maganar ƙwarewa da tabbatar da amfani da harshen Hausa a kafofin sadarwa na zamanin da kuma kafofin yau da kullum, sai ka ji irin yadda kuka ɗauki harshen da yadda kuke sarrafa shi yadda ya kamata a da da zuwa yanzu, ya fi yadda mutanen yanzu suke amfani da shi a fannin ƙwarewa, bin ƙa'idojin harshen, ƙa'idojin rubutu da yadda ya kamata. Me kake ganin ya kawo wannan bambancin? Ga dai zamanin, amma kuma ƙwarewa har yanzu ba a kai ga inda ya kamata a kai ba, in aka yi la'akari da yadda ku kuka gudanar da aikin a lokacin ku.
Idan yau na zo na ce zan kafa gidan talabijin ko rediyo ko wani abu, abu na farko da zan yi shine in ce ga audience, ga waɗanda zan yi wa aikin nan, wanda zan yi su saboda su, ga mutanen da suke son in auna, ga harshen da zan yi amfani don su ji ni, ko da Hausa ko da Turanci ko da Fulatanci ko da wani abu. Sannan ga maƙasudin wannan abu. Na farko kenan. Na biyu, yau abu ya zama kwamacala. Har mutane kamar yanzu na dawo maka da social media. Na san mutane su na ba da bayanai daban-daban na cece-kucen 'yan siyasa da rigingimun tsakanin mutane da ƙungiyoyi da addini da waye da waye. Amma wani lokaci mutane suna nuna kamar su masu ba da labarai ne. Aikin ba da labari shine aikin ɗan jarida, ba aikin kowa da kowa ba ne. Ba ka tashi tsakar dare ka waye gari ka zama ɗan jarida. Yadda ba za ka tashi ka waye gari ka zama malami mai wa'azi ba sai ka koyi abin nan.
Gaskiya ne wannan.
Yadda ba za ka zama manomi ba sai ka koyi sha'anin noma da sauransu. To amma yau saboda mutane suna iya amfani da wayarsu daga zaune su ciccilla maganganu da saƙonni da sauransu, to kowa ya zama ɗan jaridar tsakar rana. So shine bambancin ɗin. So hanyoyin ba da labaran da kayan ba da labaran da irin horar da ake bayarwa da komai duk ba iri ɗaya ba ne.
To, kamar yadda ka ce yanzu kusan kowa ɗan jarida ne saboda duniya ta koma tafin hannu, kuma ana ci gaba da yawan buɗe kafofin jaridu na Hausa da za a iya cewa kullum ƙara yawa suke. A matsayin ku na masu ruwa da tsaki kuma a ce ma iyaye, wace shawara za ka ba masu sha'awar gudanar da aikin jarida da Hausa domin ganin sun cimma burinsu na samar da ƙwarewa da maganin ana isar da saƙo da harshen kamar yadda ya kamata?
Su ci gaba da dagewa. Already mutanen mu gaskiya suna ƙoƙari, Malam Umar. Idan ka dubi, ka yi la'akari da irin wahaloli da ƙalubalen da suke aiki a ƙarƙashinsa. Ba kayan aiki, ba wani albashin kirki, ba a kula da sha'anin fansho na mutane in sun gama aiki da sauransu. Duk da haka mutane suna nacewa wajen dagewa da yin ayyukansu. Ni dai abin da nake so mutane su kada su manta da ƙa'idar yin aikin jarida. Kowa ka ba shi hakkinsa, ka yi abun nan ta adalci. Na san yana da wuya domin siyasa da 'yan siyasa suna ƙoƙari su kutsa, su yi amfani da talaucin mutane wajen sa su karya ƙa'idoji, wasu daga cikin ƙa'idojin na aikin jaridanci ɗin. Amma kada a sake, kada a yadda a yi saranda in ji masu iya magana. Kada a ba da kai bori ya hau.
Kada ba da wuri.
Yauwa, a ci gaba da haƙuri da dagewa na bin ƙa'idojin wannan aikin kamar yadda aka tsara su tun farko.
Bari mu dawo akan irin gwagwarmayar da ka sha a tafiyarka ta aikin jarida, domin ka bayyana kusan shekara 50, shekara 50 ba yau ba ne. A lokacin da kake shugabancin Muryar Amurka, ka samu lambobin girma da dama. Zan iya tuna na ci karo da wata karama da wata mujallar Life and Times ta taɓa yi maka, wanda abin alfahari ne. Daga cikin irin waɗannan abubuwan akwai wasu nasarori da za a iya cewa kana alfahari da su a rayuwarka ta aikin jarida?
Wato Malam Umar, ka san daɗin aikin jarida ba kanka kake tunani ba kullum. Me ke faruwa a waje? Wace waina ake toya ka a baka a baya baka ciki? Wane labari ke faruwa ne? Ina aka dosa a harkar alal misali arewacin Najeriya? Me ake ciki a Nijar? Me ke faruwa a game da batun rashin tsaro? Wallahi wani lokaci shi ke ɗauke maka hankali har baka tunanin kanka. So an zauna da kai aka ce wace nasarori ka sai ka ce a tukuna shin na ma samu wasu nasarori, ni dai na aiki na kawai na gama.
Ga sha ta kawo misali da mujallar Life and Times.
Yauwa, na yi dai ayyuka na kawai da aka sani na gama wallahi.
So baka ga.
But alhamdulillah mun gode Allah tunda dai an yi lafiya an gama lafiya.
Akwai wata ƙungiyar Zaɓi Sonka da za a iya cewa kun taimaka kun rene ta, ta girma har tana ba mutane tallafin karatu, ta zama babbar ƙungiya. Shin me ake ciki da wannan ƙungiya kuma har yanzu tana?
Ba Zaɓi Sonka ba ne, ƙungiya ce ta 'yan arewa da muka kafa Zumunta, yauwa.
Na'am. Ta zumunta. Zumunta, ƙungiyar zumunta.
Ƙungiya ce da muka kafa tun 1991 a America, Zumunta Association. A ƙashin gaskiya ma bara a nan Najeriya ta yi babban taron ta na shekara a Lafiya ta jihar Nasarawa, domin shi gwamnan Nasarawa yana ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ɗin. Tare muka yi aiki da shi, mun kafa ta saboda abu biyu.
Na farko dai ka san ɗan arewa bai cika hayaniya bai, sai ya zauna wuri shekara shekaru ba ma sai yana wurin ba. Sau da muka haɗu da 'yan uwanmu Yarbawa da Ibo da sauransu, in sun gaba la akwai Bahaushe a shi a America ma, amma ba san cewa ko cikin Washington muna da Bahaushe ya fi 200 ba, misali ɗan arewa mata da maza. So mun kafa ta don ƙwaƙulo juna, mu ce kai ku fito daga ɓoyen nan da kuke cikin gidaje, mu zo mu san cewa muna nan naɗe, in mun haɗu mu zawo junanmu, mu zawo ƙasarmu. Wala Umar, mun sha yin ƙoƙarin kai mutane daga Najeriya nan. Ni dai na san mun kai marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, su Maitama, Yusuf Maitama Sule, da Oni na Ife da sauransu, manya-manyan mutane, gwamnoni, sarakuna da sauransu, mun sha kai su a ƙoƙarin da muka yi na buɗe musu hanyar kasuwanci da Amurka, amma ba mu samu nasara mai yawa ba saboda mutanen mu galibi ko don Amurka ta yi musu nisa ne ko menene. Amma ɗaya daga cikin abubuwan da muke alfahari da shi shine wannan scholarship. Tun shekara 35 aka buɗe wannan scholarship ɗin, kuma har yau ba scholarship ɗin daga cikin aljihunmu ne muke ba da tallafin ɗaukar yara 'ya'yan talakawa a sa su a cikin makarantu.
Kuna kai.
Ba wai muna kai su don su karanta political science ba, muna kai su domin su koyi likitanci, harkar noma, harkar magani da lauya da sauransu. Abubuwan da muka san cewa na farko ana buƙatar su a arewacin Najeriya ɗin, na biyu kuma babu su, sannan na uku mun san cewa akwai iyalai da yawa da suke so su tura yaran su aure amma ba sa da ƙarfi. So har yanzu bayan shi ma mukan ɗauko kwamfutoci da sauransu mu kawo nan. Ni kaina lokacin da ina shugaba, ni ne ma shugaban farko na wannan ƙungiya ɗin. Na ɗebo laptops da yawa muka ɗauko daga America muka kawo nan, amma saboda halin mutanen mu Umar, sai da kwamfutar nan suka yi wata 9 suna Lega aka rasa mutumin da zai ɗauko.
Sai ka a samu abu.
Kyauta fa muka bayar, muka biya muka kawo komai muka kawo muka ajiye. Saboda haka wato muna da irin jin ciwo na ma ƙoƙarin da ake so. Akwai inda na je aka bani kyautar motar ambulance ta asibitin, na ce na gode, na barta na tafi abina a North Carolina. Saboda halin mutanen mu baya da kyau. Duk yadda kake so a taimaka wasu sai su wasu sai ma su ce Malam Aliyu kayan nan ba za a sayar da su ba ma.
A lallaba kuɗin.
Wallahi so abin sai ta ɓata mana rai domin mutanen mu suna da hanyoyi. Mutanen mu na arewa da suke America suke a manyan kujeru na mukamai na asibitoci na harkar ilimi, har sojoji ma muna da suna 'yan arewa cikin America. To duk suna da kafar da ka san America bini bini sai a ce duk kayan nan a canza su.
Za su ba da gudunmawa. Eh, a duk
Su a wurinsu sun tsufa, mu a nan ƙasar mu sababbin kaya ne.
sabbi.
To amma ya za ka yi?
Ba da gudunmawar da kuka bayar a Murya Amurka tun da kun daɗe kuna gudanar da ayyuka a nan yanzu, wane shiri kuke na ganin kun ci gaba da irin ba da wannan gudunmawa tun da har yanzu dai akwai ƙarfin domin ganin al'umma arewacin Najeriya musamman masu magana da harshen Hausa sun ci gaba da amfana da ɗimbin basirar da Allah ya hore muku?
To na farko dai a sa matasa su gaji wanda ke barin wurin don kar yaƙin ya zo a yi nasara ta yadda ba a so. Na biyu, wato daɗina da mutanenmu suna da saurin gane abin da ake so a yi. So da ka sa yaran matasa a cikin wurare ɗin nan sai a ga cewa sun fahimta kuma su sun ɗauki abin da gaske kuma sun ci gaba da yin shi. Na biyu, ka san akwai ƙungiyoyi da cibiyoyi da yawa a nan cikin Najeriya wanda su ma suna bunƙasa harsuna da na Hausa da na Yarbanci da Igbo da sauransu. So ana aiki da irin waɗannan ɗin, ka gane ko? Sannan ana aiki da sauran kafofin watsa labarai musamman na gida. Ana cibiyoyin watsa labarai, gidajen rediyo da talabijin da sauransu wanda ta wurinsu ma muke bi muna warwatsa shirye-shiryen mu wani lokaci.
Wani abu da mu da muke aikin jarida muke bibiyar ka da aka san ka da shi ne shine ƙwarewa wajen iya yin tambayoyi da tunkara ko ma wane ne kai mai irin tambaya kai tsaye. Sun so kallon mu masu kallon mu su ji shin wani shiri kake yi, wasu ma suna cewa ko kana da wani shashatau ne da zaka zauna da mutane kuma manya manyan mutane amma kai musu tambaya kai tsaye. Menene sirrin?
Wallahi wani lokaci Umar ban ma sanin abin da zan tambaya sai mun fara tambayoyi hira ɗin. Yanzu bari in baka misali.
La.
Lokacin da na yi hira da Allah ya ji kansa Muhammadu Buhari shugaban Najeriya.
Allah gafarta mishi.
Muna a nan Abuja na a nan gidansa.
Na'am.
Wato muna cikin hira da sai wani abu ya ratsu kamar wani wahayi ne ya faɗo mu. Sai na ce sai magana kabal ta faɗo mu a cikin Na san ni dai ban taɓa jin wanda ya tambayi Buhari game da batun kabal ɗin nan ba.
Da.
Kwatsam sai maganar nan sai ta fi sun ce to wannan damar da in na bata yau ban san sanda zan sake samun damar zama da shugaban ƙasa. Na ce ranka ɗin me ra'ayinka game da batun kabal. To tambayar kabal ɗin nan Shi ma ta faɗo mishi ba zato ba, sai ce, na ce an ce ba kai kake jan ragaman gwamnatin ka, wasu suke ja, wani ƙungiya, rukunin mutane. Ya ce to duk wanda ya ce ba ni ke jan gwamnati na bai zo ya kawo min shaida. Na ce to har da matarka mata ce ba kai ba ne kuma ba ta son ka ba ne. Ya ce ruwanta. So kaga irin waɗannan abubuwa, ita interview, ita hira, wani lokaci a nan a tsarin Najeriya 'yan siyasa, gwamnati an in kace kana son hira da mutum ya ce rubuto na tambayar, ai ba jarrabawa zan yi mishi ba, ba jarrabawa ba ce balle in ba shi je har da ce amsoshin.
To ba ƙwarewa ba ce kai tambayoyi ka ba wanda za ka tambaya kafin lokaci.
Ai ba mu muke, su ne suke cewa sai an yi musu haka ɗin nan.
Eh, na'am, eh.
Kuma in ka ba su ka taƙaita kanka kai na farko, wato abin da kawai za ka tambaya kenan bayan su baka da tambayar da za ka yi. Na biyu, su kasa su kawai su tsaya tunanin amsoshin wannan tambayar. Babbar ɓannar ita ce me zai faru daga tambayoyin da za ka yi, daga cikin amsar da zai baka akwai abin da za ka so ka bi, abin da bature ke cewa follow up. Ka yi wata tambaya kan wannan tambaya ya ƙara bayani. Yanzu in ka ce ma shugaban, na tambayi shi Buhari a lokacin, Allah ya ji kansa, na ce mishi lokacin da kuke mulki na farko da kai da Tunde Idiagbon, fashi fa mutum yake ku kama shi ku fito da shi bainar jama'a a bindige shi. Fashi na makami irin su Anini da waye waye da aka yi irin wannan abin. Na ce amma yau ga shi mutane suna sata mutane, suna kashe su, suna kai hari a ƙauyuka, amma ba ku komai. Sai ke cewa ai yanzu shi ɗan siyasa ne, dole ya bi ƙa'idoji. To shi shugaban soja bai kamata ya bi ƙa'idar doka ba ne ne? Amma kuma sannan su masu kisan me yasa su za su iya kisa amma su ba a yi kisan su al misali? So kaga irin wannan hira ta kawo hira ai, ka gane ko?
Kira ƙwarai kuwa.
So fasahar hira ko interview da mutane, na farko ka samu basic muhimman abubuwan da kake cewa, al misali ina so maganar tsaro, ina so mai maganar talauci, ina so mai maganar almajiranci da ya dami mutane, 'yan arewa ne kawai suke yin sa. Kai a shugaban ka na shugaban ƙasa kuma ɗan arewa, ɗan Katsina, waye waye waye. Me ra'ayinka kan wannan? Kaga wannan babban abu ne.
Na'am.
Amma ciki kuma za a samu yanzu yana bani dalilin da zai sa wasu daga cikin abubuwan da nake ganin ba daidai ba ne shi ya nuna ai daidai ne. Ka gane? To nan za ka samu sai ka ce sai ku ta hira, sai hira ta zama hira.
Amma ranka akwai wasu 'yan jaridan mu na yanzu saboda samun wuri sai ka ga suna irin wasu tambayoyi kai tsaye da ma wasu tambayoyi da suka saɓa ma halacci na tambaya, kuma suna ganin kamar ƙwarewa ne. Za a iya cewa mai tambaya yana da damar ya tambayi duk abin da yake so komin girman mutum.
Wato Umar, ba aikinmu ba ne mu kunyata mutum ko mu muzanta shi. Ba aikinmu ne mu kai mutum ga jikin bango ba. Ba aikinmu ne mu nuna mun yi masa tambayar da ba zai ansa ba. Ka tuna aikin jarida ba da bayani, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Su ka je ka yi. In ciki akwai abin ban dariya, fine. In ciki akwai abin bayani da mutane za su ƙaru da shi, amma dai ƙarshenta ya kamata a su ilmantu. So ai ba ka je ka firgita shi ba ne. So ba aikinmu ba ne mu firgita mutum. Dole mu darajanta duk wanda za mu interview shi, ba lallai sai shugaban ƙasa komi ƙanƙanta sama. Ai lokacinsa ya baka. Kuma ya baka lokaci domin a yi amfani da wannan dama a yi bayanai. So ina kai ina neman a ce wai ka yi wata bajinta don kayan ƙure shi ko kuma ka har dai in kana yaro ƙanƙani kuma shi yana babba alal misali. Saboda muna tarbiyya ta daraja ta mutum babba da wanda ya fi ka shekaru ko ya fi ka muƙami ko ya girme ka ko dai wani abu dai da ya fi ka ko ma bai fi ka komai ba. Ai dole ka ba shi mutuncinsa.
A ranka ya daɗe, akwai wani abu da zan so ka ba da shawara musamman ga 'yan jarida masu tasowa. Wani abun ban takaici, yanzu 'yan jarida suna so su zama kamar maroƙa. Ina magana a nan Najeriya, in ka je aiki sai ka ga bayan an gama 'yan jarida sun tsaya suna jiran wani abu da a turanci ana ce mai brown envelope, cewa suna jiran wanda suka yi ma aikin ya ɗauki wasu 'yan kuɗi da zai ba su su rarraba. Wani lokaci ma za ka ga 'yan jarida sun tsaya suna ta jira, suna ta rikice-rikice akan wani abu da bai taka kara ya karya ba. Wannan kuma yana rage darajar 'yan jarida, wanda ma wasu suke ganin kamar 'yan jarida da maroƙa ba su da bambanci. A matsayin ku na wanda kuka yi aikin jarida irin wanda yake sahihi, wanne kira za ka yi ma 'yan jaridan masu tasowa na ganin sun guji irin waɗannan abubuwan domin ci gaba da inganta aikin jarida?
Wato an ce in ɓera na da sata. Ɗazu na maka maganar yadda wasu suke amfani da talauci da mutane suke fama da shi su nemi canja yadda ake aikin jaridancin nan. Wannan tana ɗaya daga cikin irin waɗannan hanyoyi ɗin. Na farko dai shi wanda zai bayar ɗin yana zaune a kan sa ran cewa za a zaci zai bayar ɗin.
Shi wanda ya je karɓa ɗin ya tafi da zaton cewa za a bayar ɗin. Idan da a ce biyun duk ba sa da wannan tunanin, to ba za ta faru ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba na so in zauna nan in yanke ma 'yan jaridu da ke samun kansu a cikin wannan hali hukuncin cewa you know, ga shi ga kara ga itace. Sun samu kansu cikin irin wannan hali kuma an yi musu, sun je sun karɓa da sauransu. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Ka gane ko? Bai kamata ɗan jarida ya je ya karɓi kuɗi ba a sabida aikin da ya yi. So ba daidai ba ne, bai ka'idar jaridanci ba ta yadda ko misƙala zarratin a yi wannan ba. Amma su masu bayarwa su suka fi ma laifi ai.
Na kai daga an faɗa mana hannu, amma tambaya ta ta ƙarshe, zan so in ji wani kyakkyawan zato kake da shi ga harkar aikin jarida, musamman ga harshen Hausa a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya.
Wallahi muna da kyakkyawar zato na makoma mai kyau. Saboda ka tuna Umar, harshen Hausan nan ba ƙaramin harshe ba ne a duk duniya ba. Kwanan baya muka yi wani yunƙuri a Majalisar Ɗinkin Duniya a New York na cewa muna son bayan harshen Swahili da Faransanci da Larabci da su kawai ake amfani da su, da Allah ya sa mana Hausa. Har dai ganin cewa muna da Bahaushiya Amina a cikin wannan. So na san ita ma tana tunanin ya za ta yi ta taimaka da sauransu. Muka yi amfani da tsofaffin shugaban ƙasa irin na Nijar da waye waye. Hausa babban harshe ne da ake mutunta shi, ake amfani da shi. Ka san ana amfani da harshen Hausa a Majalisar Dokokin Sudan, a Majalisar Dokokin Ghana, a Majalisar Dokoki na ƙasashe da dama, balle kuma Nijar. So muna da kyakkyawan fatan cewa harshen nan bunƙasa kawai zai ci gaba da yi insha Allah.
To lokaci ya yi mana halin nasa, ga hirar tamu ta taso tiryan tiryan, amma dole nan za mu ji halin za mu shirin. Gaskiya muna godiya ƙwarai ƙwarai da gasken gaske da duk da hidindimu da ke gama ka samu lokaci ka halarci shirin Dandalin Taurari. Mun gode ƙwarai.
Mun gode Malam Umar, na gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya ƙwarai. Masu kallon mu, saboda lokacin da za mu ja linzamin shirin, kun ji yadda bakon namu, wato Aliyu Mustapha Sakkwato, shugaban sashen Hausa na Murya Amurka, ya halarci shirin Dandalin Taurari, kuma kun ji yadda ya ɗauki lokaci ya nemi cikakken bayani akan yadda ya kalli harka aikin jarida jiya da yanzu da kuma irin gudunmawar da suka bayar wajen bunƙasa harshen Hausa da ma shi kan shi aikin jarida, ba ma Afirka kaɗai ba, a duniya baki ɗaya. Madadin shi bakon namu, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da ma sauran abokan aiki na suka taimaka mani domin ganin shirin ya zo muku. A nan nake cewa irin abin da masu rubuta wasiƙa suke cewa, haza wassalam.
Ga jaka.
Wasa cikin birni haka sai fa
Labarin duniya mai nazari zai
Zuciya da salama
Tafiya mabuɗin ilimi mahaɓuɗin
Zuciya da